Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Babu wata jiha da aka ba izinin mallakar makamai masu sarrafa kansu, martanin fadar Shugaba Buhari ga Gwamna Akeredolu. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labarun. Gwamnatin tarayya ta bayyana baro-baro cewa ba a yarje ma kowane jiha ba a Najeriya ta sayi makamai ga 'yan banga ba. Gwamnatin jihar Ondo ya ce zai siya ma 'yan banga Amotekun na jiharsa bindigogi domin kawo zaman lafiya a jihar. Gwamnan jihar Katsina ya sha kira ga mazauna jiharsa da su mallaki bindiga domin kare kansu daga 'yan bindiga. Gwamnatin Najeriya ta ce babu wata jiha a Najeriya da ke da ikon mallakar makamai masu sarrafa kansu kamar dai bindigogi ƙirar AK-47, kamar yadda jaridar The Cable ta rawaito. Wannan batu na fitowa ne daga wata sanarwa da fadar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta fitar a yau Talata 27 ga watan Satumba. Gwamnatin ta ce mallakar bindiga ƙirar AK-47 matuƙar ba a hannun jami'an tsaro ba ne, to tabbas ya saɓa doka kuma akwai hukunci a kai. Fadar shugaban ƙasa na son jaddada cewa babu wata jiha ba Katsina ba, babu wata jiha a ƙasar ke da ikon mallakar makamai masu sarrafa kansu ga hukumomin tsaronsu. A ƙarƙashin wannan gwamnatin, shugaban ƙasa ya sha faɗi cewa babu wanda aka ba damar ɗaukar AK-47 ba bisa ƙa'ida ba ko wani makami mai sarrafa kansa, kuma dole a miƙa su ga gwamnati. Wannan sanarwa daga fadar shugaban ƙasa na zuwa ne bayan da gwamnan Akeredolu na jihar Ondo ya ce zai siya wa 'yan bangansa Amotekun bindigogi domin wanzar da zaman lafiya a jihar tasa. Gwamnan ya ce idan har gwamnatin tarayya za ta ba gwamnatin jihar Katsina damar mallakar bindigogi tare da ba 'yan banga, babu dalilin da zai sa shi 'yan Amotekun bindiga a hana su bindiga ba, kamar yadda jaridar The Vanguard ta rawaito. Sai dai gwamnatin ta ƙara da cewa yanzu ba wata jiha ba Katsina ba kaɗai, babu wata jiha da aka yancewa mallakar kowane irin makami mai sarrafa kansa. Tabbas Gwamna Aminu Bello Masari na jihar Katsina ya yi kira ga mutanen da ke zaune a yankunan da ke yawan 'yan bindiga da su mallaki makami domin kare kansu daga ta'addanci. Wannan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da Darakta Janar na yaɗa labarai ga gwamnati Abdu Labaran Malumfashi ya fitar, wanda Daily Trust ta samu. Jama'a, duka-duka anan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan lokaci. Kada ku manta, Mighty Hausa TV ta kuce wannan tasha. Duk sanda ka saurari labarai, ka danna mana subscribing, abin da muke buƙata kenan. Sannan ku da jimurin saurare, sai wani lokaci in Allah ya kai mu, a huta lafiya.